Kai honorable, ka ba hankali. Idan an zo ana maganar jikokin Annabi, baka san dawan garin ba ne kai, baka san dawan garin ba ne. Amma wannan ita ce maganar da take tabbace. Jafaru da ya fito ya ce ba zai bi jikokin ba, Annabi zai bi. Ina rantse muku da Allah, da Jafaru yana nan a lokacin zamanin su Yazidu, in ba shine komanda ba, na rantse muku da Allah, da shi za a fillo kan al-Imam Husaini, tun da ya ce ba zai bi su ba. Waɗannan wahabiyawan yau karankaf, ina rantse muku da Allah, da suna nan a wannan zamanin, wallahi da su za a yi bandan kan al-Imam Husaini. Su ne na gaba gaba, wannan ba shakka a kai. Duk su za su fille jikokin Annabi. Za ku ji suna magana Ahlul Baiti, a za a bi su, za a kaunace su, amma ba za a bi su akan kuskure ba in sun yi kuskure. Haka ne, amma kuma kun san yadda gizo yake saka. A lokaci ɗaya ba zai iya ɗaukan wannan maganan ya faɗe ta akan Sayyidina Abubakar ba. Ba zai iya zuwa ya ce maka Sayyidina Abubakar in yayi daidai za mu bi shi, in bai daidai ba ba za mu iya. Yana jin nauyi ya faɗi haka akan Sayyidina Abubakar. Amma kiyayyar su ga Ahlul Baiti, sai su zo su ce in sun yi kaza ba za mu bi su ba. To sai ka jira in sun yi din, sai ka ce ba za ka bi su ba. Wannan dalilin ne yasa masu ƙaunar manzo Allah dole kawai Shi'a ta dinga samun imtidadi, tana yaɗuwa, ba dan komai ba, ba yanda za ku yi da ita. Matukar za ku ki iyalan gidan Annabi, in dai mutum ya yarda da la ilaha illallah fitriyan, baya cikin zumar ku na wabiyanci, zai ji ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da iyalan gidansa a jikinsa. To ba mahaukacin da zai zo ga masu zagin iyalan gidan Annabi, ga masu kambama iyalan gidan Annabi, ya yadda kuma ya bi ku. Dole Shi'a za su ba mai ba, sai yasa za ku ga Shi'a suna ɗaya daga cikin wani abu. Za ku ga ba ku fiye kun taɓa ganin Shi'a suna gina masallatai, masallaci, makaranta? Ba su fiye yi ba, saboda suna da masu musu aiki wanda suke jawo mutane su shigo cikin su. Su ne yin izala. Wahabiyawa kin su ga Annabi yana nan yana ta yaɗuwa malam. Wadih wadih. Wannan Ibnu Taymiyyah kin Annabi, kin al-Imam Ali alayhi salam yake. Allah ya tsine wa Yazidu da wanda yake son Yazidu.
Amin.
Da Yazidu da mai son Yazidu kaf, Allah ya tsine musu albarka.
Amin, amin.
Honorable, da Allah da Annabi ka shiga hidiman siyasan ka, da Allah ka je ka ci gaba da hiranka a Freedom Radio da sauransu, kana tara wanda kake so na siyasa, ya fi maka alheri. Bangaren karatu ba naka bai, wallahi tallahi ba naka. Zaka yi ta jin kunya, zaka yi ta jin kunya. Zan yi tarawwada kan gaya maka. Na ga wasu suna nan a Kano din, musamman yan uwan mu Kadirawa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Gaskiya ne.
Na ga su ma suna nan suna ta yi maka raddi, suna mi. Amma ku gane shi menene suna cewa innal karima idza akramtahu, ko menene baitin da yake cewa malaktahu, cewa shi mutum nagari in ka karrama shi ne to sai ka mallake shi. Amma shi la'imin mutum, la'imin mutum, to bulala za ka yi masa da yaran da zai gane, da yaran da zai gane. Haka za ku yi. Amma kun da kuna ta wani abin nan, zai ta cusa muku bakin ciki, yana ta muku abin nan, yana ta zagin manyan bayan Allah, waliyai bayan Allah. Ku yi maganin sa yadda ya kamata, da irin yaran da zai gane, da irin yaran da zai gane. Ai ba wanda ba uwa shi aka ce ba, ba uban shi ba, hujja ake ba shi, ba zagi ba komai, amma dai zai gane. Mutum kawai ka zo wai in banda lalacewar Najeriya, yan jagaliyan siyasa su ne za su dinga hawa kan mimbari wai suna zuwa suna magana addini, yan jagaliyan siyasa.
Wallahi. To alhamdulillah yan uwa, wannan shine Sidi Abdul Fatih Zakin Faila. A tabbas ko kokonto babu, Wahabiyawa ba sa son manzon Allah, kuma ba sa son iyalan gidan manzon Allah. Kuma wallahi ku sani al'umma, a duniya a yanzu in ba a koma tafiyar Ahlul Bait ba, wallahi ana cikin wahala. Abubuwa guda biyu annabi ya ce ya bar mana, in muka yi riko da su ba za mu bata ba. Sai muka yi riko da ɗaya, sai muka sake ɗaya. Abubuwan nan guda biyu annabi ya ce taraktu fikum saqalaini, na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu. Ma in tamassaktum bihima, matakar kun yi riko da su, lan tadillu min ba'di abada, a baya na ba za ku bace ba. Sai ce kitaballahi wa itrati alabaiti, littafin Allah da iyalan gidana alubaitina. To a wannan zamanin sai muka zo muka riƙe littafin Allah, sai muka yi watsi da Ahlul Baiti. To shi yasa muke cikin wahala. Ko mu Tijjanawa da kuke gani muna tinkawo Shehu Tijjani, muna kumfan baki akan Shehu Tijjani. Shehu Tijjani saboda ɗaya ne daga cikin jikokin manzon Allah daga Imamul Hasanu. Daga Imamul Hasanu, wannan dalili kenan da yasa muka kankame shi ya ja mu ya kai mu wajen kakansa Imamul Hasanu. Imamul Hasanu ya ɗauke mu ya kai mu wurin Nana Fatimatu Zahra. Nana Fatimatu Zahra ta ɗauke mu ta kai mu wajen Imamu Ali. Imamu Ali ya ɗauke mu ya kai mu wajen Sayyidina Rasulullahi. Daman ba a zuwa wurin Allah kai tsaye, kamar yadda ka san baka isa ka je wurin gwamnan garin ku kai tsaye ba, baka isa ka je wajen shugaban ƙasar ku kai tsaye ba, haka baka isa ka je wurin Allah kai tsaye ba wallahi. Allah ma da nassin Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, in za ku je wajen Allah ku samu tsani. To mu tsanin mu zuwa wurin manzon Allah shine Maulana Shehu Ahmad Tijani. An fahimta ko? Lallai Zakin Faila Maulana Shehu Abdul Fatih, Allah ya saka maka da alkhairi. Wahabiyawa ba sa son Ahlul Baiti.
Bari mu tabbatar muku daga cikin jigajigan malamansu wanda na nan cikin gida Najeriya wanda suka nuna Ahlul Baiti ba komai ba ne a wurinsu. Na farko dai ga Jalo Jalingo. Jalo Jalingo ya zo ya zagi Imamu Ali. Jalo Jalingo da bakin shi ya ce Imamu Ali munafiki ne. Sannan Haifan shi ma ya zagi Imamu Ali. Haifan shi ma ya ce Imamu Ali munafiki ne. Sannan a nan garin Kaduna mu akwai wannan tsohon sojan Ahmad Gumi. Eh, kun san tsohon soja ne. Eh, tsohon soja ne. Shi ma ya zo ya ce dan an kashe Imamu Husainu so what? Husainin da Annabi ya kalla ya ce Husainu hadha yuqtalu zulman. Wannan Husainin za a kashe shi dan zalunci. Kuma Annabi ya ambata masu kashe Imamu Husaini da azzalumai. Amma aka samu Ahmad Gumi a nan garin Kaduna ce dan an kashe Imamu Husaini so what? To wannan yana mai tabbatar muku da cewa wallahi Wahabiyawa in mun ce ba sa son Ahlul Baiti, ba sa son Ahlul Baiti. Kuma kiyayyar da suke ma Annabi ita ce ta ja suke kin Ahlul Baiti. Wahabiyawa sun fi ganin girman sahabbai akan girman Ahlul Baiti. Wahabiya sun fi ganin girman sahabbai akan girman manzon Allah. Ba gashi mu muna Maulidin Manzon Allah sun ce bid'a ba ne, amma su sun zo sun yi makon sahabbai, ma'ana maulidin sahabbai. To a wurin su sahabbai ma sun fi manzon Allah. Har ila yau idan muka lura a cikin wannan gari namu, a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, an samu ainihin Malam Jafar ya ce bai ga inda aka ce abu Ahlul Baiti ba. Bai ga inda aka ce a so Ahlul Baiti ba. Malam Jafar fa, kaga wannan kiyayya ce, kiyayya ce kawai ta Ahlul Baiti. Sannan kwana-kwanan nan Dr. Idrisu na Bauchi, mun ji an ce ma yana kwance. Allah ka ƙarasa shi mu huta da bala'i. Allah ka ƙarasa shi, Allah ka ɗauke shi, Allah ka kashe Dr. Idrisu mu huta da bala'i. Ni Allah ka kashe shi wallahi. Domin idan Dr. Idris ya koma ga Allah, wallahi al'azim mun huta da jin wasu abubuwa na bala'i da yake zuwa mana da su. Allah ka kashe Dr. Idrisu mu huta. Shi ma kwanan nan Dr. Idris ya fito ya ce wallahi suna son Yazidu. To ni ma na ara bakinka zakin faila sai da Abul Fatai Assani. Allah ya tsine mai Yazidu da dukkan wanda yake son Yazidu. Allah ya tsine mai Yazidu da dukkan wanda yake son Yazidu, Allah ya tsine mai. Yanzu kaga ai almar'u ma'a man ahabba. Annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Yazidun nan fa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa za su zai kashe Imamu Husainu, kuma duk wanda ya kashe Imamu Husainu azzalimi ne. To yau ga wani ya zo yana ce shi yana son Yazidu. Dukkan mu nan mun ji kaset ɗin bidiyon da Dr. Idrisu ya zo yana cewa wallahi su suna son Yazidu, suna son wanda Annabi ya tsinewa. Kaga su ma sun zama tsinannu kenan. Eh, Dr. Idris ya zo ya ce yana son wanda Annabi ya tsine ma, to kaga shi ma tsinanne ne kenan. Shine maganar gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kashe Imamu Husain, wanda zai kashe Imamu Husain azzalimi ne. Husainu haza yuqtalu zulman, wannan Husainun za a kashe shi dan zalunci. Kaga Annabi ya ambaci masu kashe Imamu Husainu da azzalimai. Shi kuma Dr. Idris ya zo ya ce yana son wannan wanda suka kashe Imamu Husainu. Kaga ya zama daga cikin mutanen da Annabi ya ce musu azzalimai kenan. An fahimta ko? Saboda haka wallahi alazim wahabiyawa ba kwa son Ahlul Baiti. Dole mu faɗa. Kuma wallahi ana son zaman lafiya dole ne a zo a riƙe Ahlul Baiti. Dole a riƙe Ahlul Baiti. In ba mu riƙe Ahlul Baiti ba, wallahi alazim babu inda za mu je. Zakin faira Allah ya saka maka da alkhairi. Shi kanshi Malam Jafar da ya zo ya ce bai ga inda aka ce a so Ahlul Baiti ba. Na ce to ko Malam Jafaru baya karatun Alqur'ani ne? An ce mahaddacin Qur'ani ne. Amma ya manta inda Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba zan tambaye ku lada ga komai ba sai dai soyayya ga makusantana. Eh? Sai dai soyayya da ainihin makusantana. Wannan ba umarni bai daga cikin Alƙur'ani. Kuma yanzu za mu tabbatar musu da su jahilai ne. Shi kanshi wannan Honorable Lawal Rayo, ai ku kuke ɗaukar shi a matsayin malami, amma ba malami ba ne. Wallahi malanta yayi gabas shi yayi yamma. Ba ma shi ba, in kuka lura ai yawancin wahabiyawa ba karatu suke ba, karatun shan ruwa ne kawai, a ɗan tsakuro na tsakuro na shikenan sun zama malami. Shikenan sun zama malami, amma ba sa karatu kwata-kwata, karatu yayi gabas su sun yi yamma. In ba haka ba yanzu kamar Honorable Lawal Tramol shine za a ɗauka a matsayin malami? Shine za a ɗauka a matsayin malami saboda Allah da Annabi? Mutumin da ainihin babu abin da ya sani a addini. Abin da ya fi sani a addini, abin da ya fi sani ba shine harkan siyasa. Da ya tsaya da zaman shi a ƙarƙashin kujerar matar gwamna, ya je kasanta yana neman na abinci, da ya fi mai kwanciyar hankali. Da ya fi ainihin zaman mai hankali. Wannan Yazidun fa mutum ne mashayin giya. Amma da yake ainihin Dr. Idris irin aikin su ne, ya ce yana son shi. Mutum ne kuma mazinaci. Yazidu ga kashe rai.
Amma Dr. Jaki ya fito ya ce wallahi su suna son Yazid. Na san duk wanda yake media ya ji wannan clip ɗin cewa Dr. Idris ya fito ya ce yana son Yazid. To almar'u ma'a man ahabba. Muna fata Allah ya tashe ka da Yazid ya kai Dr. Jaki. Allah ka tashe Dr. Jaki da Yazid, mu kuma Allah ka tashe mu da Imam Husaini. Allah ka tashe mu da Imam Husainu. Kai kuma Dr. Jaki Allah ya tashe ka da Yazidu. Almar'u ma'a man ahabba, mutum na tare da wanda yake so. Tunda ka ce wai kai kana son Yazidu, Allah ya tashe ka tare da Yazidu. Mun roki Allah duk inda Allah ya sa Imam Husaini Allah ya sa mu a wurin. Kai kuma Dr. Jaki duk inda Allah ya sa Yazidu Allah ya sa ka a wurin tunda ka ce kana son shi. Da Allah in kai suka ce amin. An fahimta ko? To saboda haka wayannan mutanen ba sa karatu. Imam Husainu da muke gani da sauran Ahlul Baiti san su wajibi ne. Duk daga wannan littafin Sharhu Usul fi Tafsir, a cikin wannan littafin in ka ji wani irin mugun tanakudi saboda kiyayya ga Ahlul Baiti, yanzu shi wanda ya rubuta wannan littafin, shi Usaimin wanda ya rubuta wannan littafin ya rawaito hadisi da siga guda biyu. Na farko ya ce hadisin Imam Ali ne ya rawaito shi, kuma hadisin na magana akan Imam Ali. Saboda kiyayya ya je wani wuri kuma duk da a cikin wannan littafin ya ce hadisin wanda hadisin yake nufi ba Imam Ali ba ne, Ibn Mas'ud ne. Wani hadisi ne? Shine hadisin da aka rawaito daga Imam Ali. Imam Ali yana cewa saluni saluni saluni. An fahimta ko? Saluni saluni saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, ku tambaye ni. Yace ma min ayatin min kitabillah, babu wata aya a cikin ayoyi, babu wata aya a cikin littafin Allah. Saluni saluni an kitabillah, ku tambaye ni game da littafin Allah, inji Imam Ali. Yace fa wallahi da Allah na rantsi, ma min ayatin, babu wata aya illa wa ana a'lamu anazalat bilailin aw naharin. Ni Imam Ali ni ne nafi kowa sanin duk ayoyin Qur'ani, kuma zan iya gaya maka wannan ayan ta sauka da daddare ne ko ta sauka da rana. Gashi saboda tsabagen tanakudi ya rawaito a cikin wannan littafin hadisin Imam Ali ne. Dan gashi shi waruya an Ali, an rawaito daga Ali annahu kana yaqulu, yana cewa saluni saluni saluni, ku tambaye ni, ku tambaye ni, ku tambaye ni an kitabillah, game da littafin Allah. Ma min ayatin, babu wata aya illa wa ana a'lamu, sai ni nafi kowa sanin a nazalat bilailin aw naharin, ta sauka da rana ne ko ta sauka da daddare. Saboda tsabagen tanakudi da kiyayya ya koma wani wuri kuma ya ce wannan ayar ta sauka ne akan Abdullahi. Wannan maganan ba kowa ba ne ya faɗa wannan maganan, shine Ibn Mas'ud, domin Ibn Mas'ud ya fi kowa sanin Alƙur'ani. Kaga kiyayya Ahlul Bait ta sa yayi tanakudi. Sannan kai Jafar Adam, duk da kai ka riga ka mutu Jafaru, amma ka bar ainihin almajirai, ka bar gubar da ka gina a duniya. Bari in tabbatar maka a cikin wannan littafin, duk da manafinci irin na wahabiyanci, duk da manafinci irin na wahabiyanci a cikin wannan littafin gashi ya kai Malam Jafaru, abin da ka shuka wallahi zaka riske shi. Gashi abin da malamin ka ya faɗa. An fahimta? Kai da kace ba ga inda aka ce a so Ahlul Bait ba, ba ga inda aka ce a bi su ba. To ga wannan malamin naka Usaimin ya rubuta, duk da shi ma a cikin soyayyar da ya bayani hadda manafinci a cikinta, hadda manafinci a cikinta gashi. Yawwa, yace wa ala kulli halin, a bisa kowane hali, fa nahnu naqulu, mu muna cewa nushhidullaha, muna shaida ma Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, ala mahabbatil mu'minina, a bisa soyayyan mu'mine min ahlil baiti, daga cikin Ahlul Baiti. Eh, ga malamin ka ya rubuta soyayyan Ahlul Baiti wajibi ne, amma sai ya zo ya wata istisna'i mu'minina. Wa ya ce a cikin Ahlul Baiti akwai wanda ba mu'mine ba? Wahabiya in ban da kiyayya, dan Allah muna so ku kawo mana ɗaya daga cikin ahlul baitin annabi wanda yake ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne, ku kawo mana. In akwai ku kawo. Amma saboda manafinci da kiyayya gashi ya tabbatar da soyayya Ahlul Baiti, amma ya ce wai ala mahabbatul mu'minina min Ahlul Baiti, abu soyayyan mu'mine daga cikin Ahlul Baiti. Me wannan maganar tashi take nufi? Tana nufin a cikin Ahlul Baiti akwai wanda ba mu'minai ba. To in akwai waɗanda ba mu'minai ba, a nuna mana su ko a faɗa mana su. Wannan ƙiyayya ce, ƙiyayya ce ƙarara. An fahimta ko? Ƙiyayya ce ƙarara. Ya ce wannan ra'annal mu'mina min ahlil baiti, ya ƙara maimaitawa, muna gani lalle mumini daga cikin Ahlul Baiti lahu haqqani alaina, yana da haƙƙi guda biyu akan mu. Alhaqqul awwalu, haƙƙi na farko, imanuhu, shine imaninsa. Wasani, haƙƙi na biyu, Qurabatuhu ko qirabatuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kusancin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kusancin shi da wane? Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To saboda haka soyayya Ahlul Baiti wajibi ce. A cikin wannan littafin ne dai har ila yau Allah ya ƙara kama bakin shi ya ce wal haqiqatu, magana ta haƙiƙa, sai ya ce anna Ahlus sunnati wal jama'a, lalle wanda ake kira Ahlus sunna wal jama'a hum shi'atu Ali, su ne jama'ar Ali bin Abi Talib, wa man amana, da kuma wanda ya imani min Ahlul Baiti, daga cikin Ahlul Baiti. An fahimta ko? Li'anna al-mu'mina huwa waliyun li kulli mu'minin, domin mumini shine majibincin lamarin kowane mumini. Kaga a nan ma sai da ya kare kawo istisna'i, wai wa man amana min Ahlul Baiti. To dan Allah muna kalubalantar ku ya kuma kiyamar zan Allah, daga cikin Ahlul Baiti su waye wanda ba mumine ba? Anan ma cikin maganar da zai yi sai ya nuna kiye shi ga Ahlul Baiti. In akwai wani wanda yake ba mumini ba daga cikin tsatsan manzon Allah a faɗa mana. In akwai wanda yake ba mumini ba daga cikin Ahlul Baiti a faɗa mana. Wannan kiyayya ce karara gawa ga Ahlul Baiti. Ga wannan littafin kuma, sunan littafin nan Manaqibu Ali wal Hasanaini wa ummihi ma Fadima, daraja Ali da Hassan da Husaini da mahaifiyarsu Fadima. Wanda ya wannan littafin sunan shi ma Muhammad Fuad Abdul Baqi. Taken shi ko shine Kadimul Kitabi wa Sunnati, hadimin Qur'ani da hadisi. Ba dan Shi'a ba ne, ba kuma dan dariƙa ba ne. Amma ga abin da yake faɗa gami da wa, gami da haƙƙin Ahlul Baiti. Amma kamin in karanta, bari in sanya muku shi ma Sayyidi Muniru Koza, mu ji yadda matasan failan nan suka zo suka faɗa gaskiya kuma suka ƙara hazzaka al'umma game da lamarin Ahlul Baiti. Muna ƙara gaya muku, duk wanda yake so ya ji Ahlul Baiti, wallahi tallahi in ya zo wajen mu mu ɗan ɗarikan Tijjaniya, wallahi maganan Ahlul Baiti ta riga ta ƙare a wurin mu. Domin iyayenmu da kakanninmu, mu jininmu da jininmu, wallahi soyayya Ahlul Baiti a jininmu ce. Mu ji abin da shi ma yake faɗa.
Akwai gaɓoɓin da in aka zo aka ce mana wa ya kai Aliyu, za mu ce babu, ko ka ce sai na Bakar, za mu ce bai kai shi ba. Kuma duk rigiman da ake Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, shi ma Sayyidina Ali da ake ta zagi yan Shi'a a kai ya haɗa mu, dan muna son shi matuƙar so, ko mun yarda da hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamar imani san Aliyu, alamar munafinci kin Aliyu. Mun yarda da wannan wallahi, kuma amma ba shi a muke ba. A nan kafin in kai ƙarshen wannan maganar, gaba ta ƙarshe kuma da zan faɗa a nan, kaga Shi'a mun rabu da su a Shi'a, to amma me Shi'a? Zagin sahabbai wani ba'ayi na sahabbai a nan kawai muka rabu da su. Amma girmama Ahlul Baiti, san Imamu Ali, ba shi daraja kusan fiye da kowa a cikin sahabbai, wallahi duk muna da wannan aqida a ji da kyau daga bakina, duk muna da wannan aqida.
Muna da ita, wallahi muna da ita. Eh, muna da ita.
Akwai gaɓoɓin da in aka zo aka ce mana wa ya kai Aliyu, za mu ce babu, ko ka ce sai na Bakar, za mu ce bai kai shi ba.
Billahi lazi muna da wannan aqida. Eh.
Tambayan mu maganin ilimi a cikin sahabbai kan waye kowa ilimi, za mu ce Sayyidina Ali. In ka ce mana har Abubakar, sai mu ce maka eh. Daga wannan maganan matsayin Imamu Ali ai ba koye ba ne mu a wurin mu, aqidar mu ne wannan. Amma da daidai da ƙwayar kan farci ba za mu rage darajar sai na Abubakar ba.
Sosai.
Idan aka ce kuma ba a maziya ba ko a wani juz'iyyar ɗabi'a ko wata falala, a dunkule kam a cikin sahabbai ko fa wa ya fi daraja in general, za mu ce sai wannan kuma shine aqidar mu. Ba wai magana mu zage shi ba, aqidar mu bayan annabawa babu mai dunkulalliyar daraja kamar sai na Abubakar. Wannan shine aqidar mu. Ibrahim yana faɗa na cewa atikun fa hu khairul wara ba'da rusuli. Sai na Abubakar in ka cire annabawa shine khairul wara gaba ɗaya. Wannan shine aqidar mu. Amma ba zai rasa kasancewar shi khairul wara ba, za a kuma rasa wasu ƴan abubuwa da za mu ce a nan kam Allah ya ba Sayyidina Ali fifiko a kan shi. Kuma wannan ba shi an ci ba ne mu a wurin. Shi an ci shine mu ce mu kaskantar da darajar sai na Abubakar, ba za mu kaskantar ba. Mu kaskantar da darajar sai na Umar, ba za mu kaskantar ba. Sai da Aisha uwar mu ce, saboda Allah ya tabbatar cewa wa azwajuhu ummahatuhum. In dai ka ce Aisha ba uwarka bace, to ma'anar ka kai ba mu'mini.
Wannan magana haka take. Mu ba 'yan shi'a ba ne ko ba za mu yi shi'a ba har abada alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu 'yan Tijjaniya ne, a Tijjaniya za mu mutu. Kuma mu 'yan faila ne. Shehu yana gaya mana ala fazkurin siddiqa sani habibina faqad anfaqal amwala amara anfusa wa harwil ila zikri siraji wa malazina. Sai ce wa za Umar al-Faruq man lam yuwaswisa wa salliz bizin nurayn Usmana madihan faqad baddada al-amwala fillahi munfisa. Sai ce wa hibbi wazir al-badri babi ulumihi aliyin abu sibdain laysa muqalnisa. Mu ba 'yan shi'a ba ne, kuma alfarman manzon Allah ba za mu yi shi'a ba. A Tijjaniya za mu mutu, a faila za mu mutu. Amma muna da aƙidar duk cikin sabon manzon Allah babu kamar Imamu Ali. Imamu Ali na sama da kowane sahabi. Domin duk mutumin da ya fi ka ilimi ai yana sama da kai. Me da me Annabi Adam ya fifici mala'iku da ilimi. Kuma jagora a cikin al'umma annabi ce ya ummul qauma, sai ya ce aqra'uhum likitabillah. Jagoran mutane wanda yake musu jagoranci wanda ya fi su wanda ya fi su iya littafin Allah. To Imamu Ali shine yake cewa saluni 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 an kitabillah, ku tambaye ni ku tambaye ni game da alqur'ani. Ma min ayatin, babu wata aya illa wa ana a'lamu nazalat bilailin aw naharin, face ni nafi kowa sanin wannan ayan da rana ta sauka ko da daddare. To tunda Imamu Ali ya fi kowa ilimi, to kowa ku a cikin sahabbai bai kai Imamu Ali ba. Bari mu faɗa muku daga cikin darajojin Imamu Ali. Ka duba wannan littafin mai suna, ka duba wannan littafin mai suna Manaqibu Ali wal Hasanaini wa ummihi ma Fadima, wanda Kadimul Kitabi wa Sunnati ya rubuta, Muhammad Fuad Abdul Baqi ya buɗe wani babi ya ce Aliyun ahadul arba allazina amara Allahu nabiyahu an yuhibbahu. Aliyu yana daga cikin mutane guda huɗu da Allah ya umarci manzon Allah da kanshi ya so su, da Allah ya umarci manzon Allah ya so su. An samu hadisi daga Ibn Buraida daga babansa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah amarani bi hubbi arba'atin, Allah ya umarce ni in so mutane guda huɗu. Wa akbarani, kuma ya bani labari annahu yuhibbuhum, Allah ya ce min lalle yana son su. Kila ya Rasulullah, sai aka ce ya manzon Allah sammihim lana, ambata mana su. Kala sai annabi ya ce aliyun minhum, Aliyu na ciki. Allahu akbar. Kaji wanda Allah ya aiko ya gaya wa manzon Allah ana son shi. An fahimta ko? Ya kuli zalika salasan, sai da manzon Allah ya faɗi haka sau uku. Wa Abu Zarrin, akwai Abu Zarrin na ciki, wal Miqdadu, akwai Miqdad, wa Salmanul Farisi, Salmani shi ma na ciki. Sai ya ce amarani bi hubbihim, Allah ya bani umarni in so waɗannan mutanen, wa akbarani annahu yuhibbuhum, kuma ya bani labari yana son su. Wannan daraja ce ta Imam Ali. Daraja ce ta wane? Ta Imam Ali. Sannan an samo hadisi daga Zirr bin Jubaishin daga Imam Ali kala ya ce ahida ilayya annabi sallallahu alaihi wasallam al-ummi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mini, ya yi min alƙawari, ya faɗa ya ce annahu la yuhibbuka illa mu'minu. Annabi ya ce Aliyu ba mai son ka sai mumini, wala yubghiduka illa munafiqun, wallahi ba mai son ba mai kinka kuma sai munafiki, ba mai kinka sai munafiki, ba mai son ka sai mumini. Wannan fa daga cikin maziya da daraja da falala ne na Imam Ali. Imam Ali fa shine wanda in ka cutar da shi ka cutar da manzon Allah. In ka cutar da shi ka cutar da wa? Ka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai hadisi wanda shi ma an samo daga Amr bin Shasin al-Aslami, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Amru wallahi laqad azaitani, ya Amru wallahi ka cutar da ni. Qultu a'udhu billahi an uziyaka ya Rasulullah, ina neman tsari da Allah in cutar da kai annabin Allah. Qala bala. Qala bala, sai ce haka ne. Man aza aliyan faqad azani. Hadisin na da tsawo, na yanko mana shi ne. Duk wanda ya cutar da Ali to ni ya cutar. Duk wanda ya cutar da Ali ni ya cutar. Ali ne fa manzon Allah ya ce duk wanda na zama shugaban shi to Ali shugaban shi ne. Wannan hadisi Abu Ishaq ya rawaito wannan hadisin daga Sa'id bin Wahab, daga Zaidu bin Yusai'u, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allahumma ya Ubangiji Ka sani man kuntu maulahu, duk wanda na zama shugaban shi, fa Aliyun maulahu, Aliyu shugaban shi ne. Allahumma wali man walahu, Allah ka jibanta wanda ya jibanta lamarin Ali, wa adi man adahu, Allah ka ki duk wanda ya ki Ali. Wannan daga cikin darajoji ne na Imam Ali. Aliyu ne fa wanda in ka zage shi ka zagi Annabi. Wake da wannan darajan a cikin sahabbai? Abdullahi al-Jadali ya rawaito hadisi ya ce na shiga wajen Ummu Salama, da kaltu ala Ummi Salama, faqalat li, na shiga wajen Ummu Salama sai ta ce min ayusabbu rasulillahi fikum, haka za ku bari yanzu ana zagin Annabi a cikin ku? Qultu ma'azallah, sai na ce ina neman tsari da Allah, au subhanallah, ko kuma abin da ya faɗa kenan, au kalimatan nahawaha, ko wata kalma ce makamanciyar wannan. Qala, sai ta ce sami'tu rasulullahi, na ji manzon Allah ya kulu yana cewa man sabba aliyan faqar sabbani, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nasa. Aliyu ne fa Annabi ke gaya mai cewa matsayinka a wurina kamar matsayin Haruna ne a wurin Annabi Musa. Wannan in ka duba Mus'ab bin Sa'ad ya rawaito daga baban shi lokacin da manzo Allah ya fito zuwa Tabuka, Aliyu sai ya zauna bai samu daman fita ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atukallifuni fi sibyani wan nisa, ba za ka zauna ka bar mu mu tafi, ka zauna tsakanin yara da mata ka kula da su ba? Ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ba ka so matsayinka a wurin ya zama kamar matsayin Annabi Haruna da Annabi Musa? Lokacin da Annabi Musa zai tafi ganawa da Allah, ai ya bar Haruna ya ce ya kula da ainihin mutanensa. To kai ma baka so matsayinka ya zama a wurina kamar matsayin Musa da Haruna? Sai ya ce illa annahu laysa nabiyyun ba'di, kawai dan dai ni babu annabi a bayana ne. To kaga inda akwai annabi a bayan manzon Allah, wa zai zama annabi? Ali. Wa zai zama annabi? Ali. Saboda haka ƴan uwa, wallahi al'azim, falalan Imamu Ali ba za ta taɓa misaltuwa ba. Ba za ta taɓa misaltuwa ba lallai. Wannan shine abin da ya rage mana matasa na ɗariƙa. Ku fito, ku fito, domin babu yadda za a yi wahabiyawa su kare mu karya wahabiya. Wallahi sai mun fito da matsayin ahlu baiti rasulillah. An fahimta ko? Eh. Wannan kuma Anas ya rawaito hadisi. Bari ku ji wani hadisi. Anas ya rawaito wani hadisi. Wannan hadisin kana inda Nabi sallallahu alaihi wasallam dairun. A wurin manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wani tsuntsu, dafaffen tsuntsu ko wata kaza haka. Faqala, sai Annabi ya ce Allahumma atini bi ahabbi kalqika ilaika. Allah, ina so ka zo min da wanda ka fi so a cikin halittanka. Ya akulu ma'i haza dair, ya ci wannan tsuntsun tare da ni. Annabi ne fa yi addu'a, Allah ina son wanda ka fi so daga cikin bayinka bayan ni, ka kawo min shi ya zo mu ci wannan tsuntsun tare. Wallahi Annabi yana rufe baki, fa ja'a Aliyu, sai ga Aliyu ya zo. Fa akala ma'ahu, sai ci tare da shi. Wannan ka duba Imam Tirmidhi ya fitar a cikin Kitabul Manaqib. Ku duba ku ga wannan fa matsayin Imam Ali. Annabi ne yayi addu'a kuma Allah ya amsa addu'ar dawa. Allah ya amsa addu'an da Imam Ali. Allahu akbar. Saboda haka ƴan uwa, wannan tasdiƙan ne da kuma abin da su waɗannan ƴan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko shine zakin faila, sai dai Malam Abdul Fatih Assani, na ji yayi bayani akan abin da ya shafa janibin Ahlul Baiti, abin ya girgiza ni. Kuma wannan ita ce hanya daman da ya kamata mu ci gaba da faɗakar da al'umma a zo a riƙe Ahlul Baiti. Na biyu kuma shine sai dai Munir Koza Alkozawi, shi ma yayi bayani mai kyau gamsasshe akan abin da ya shafi harkar Ahlul Baiti. Mu Tijjanawa, mu ƴan faila, mun gada, mun koya daga wurin su shugabannin namu. Shehu Tijjani, idan ka duba cikin littafin Ahzabun wa Aurado, yayi tawassali da imaman nan 12. Sannan shi kuma Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa da in ka duba cikin Al-Ittihaf nasa, zaka shi ma yayi bayani akan Sayyidatuna Fatimatu Zahra sosai. Sannan a cikin diwani kuma ya gaya mana lada Karbala zurtul Husaina tawassulan liwalidihi al-arda min Allah ɗaliba. Yace har Karbala na ji da ziyarci Imam Husaini. Eh, hakan nan har Imam Ali, Shehu Ibrahim ya je ya ziyarce shi. To kaga wannan shi yake nuna mana da cewa mu ƴan faila masoya Ahlul Baiti ne, mu ƴan faila Mu 'yan faila ba ma wasa da lamarin wa da lamarin Ahlul Baiti. Saboda haka idan Lawal Triumph ya zo yana wannan magana, Lawal Tramol idan ya zo yana wannan maganan, wallahi ba sauraron shi za mu yi ba, saboda shi dai mun san ba malami ba ne. Lawal Tramol ɗan siyasa ne, kawai ya zo ya sanya rigar malamai ne, kuma duk maƙiyin Ahlul Baiti, kuma mun tabbata wallahi maƙiyin Ahlul Baiti ne. Yadda malamin su Malam Jafar yake maƙiyin Ahlul Baiti, shi ma maƙiyin Ahlul Baiti ne. Kuma daman kyan ɗaya gajiwa ubansa. La yajril gazalu fa dabba ibnuhu. Barewa ba za ta yi gudu ba, eh, ɗanta yi me, ɗanta ya rarrafe. La yajril gazalu fa dabba ibnuhu, ko barewa ba za ta yi gudu ba, ɗanta yi me, ɗanta ya rarrafe. To saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen bidiyo ne da muka sa, bidiyo guda biyu, na farko na zakin faila sai da Abul Fatih Asayi, na biyu kuma na Sayyidi Malam Munir Koza Alkozawi. Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu cikin soyayyen Ahlul Baiti. Jagaban gora kayi latti, ina ganin sai da program ya zo ƙarshe tukunna aka samu damar haurowa. Allah ya ƙara mana soyayyen manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.